Ita dukiyar maraya, wadda ya ci dukiyar maraya to ya ci bala'i. Kaga dukiyar maraya, kai dai ai ka san kanka, ka san kanka. To ko ubanku ɗaya da yaro, ubankun ya mutu, kai ka san kanka. In baka yadda da kanka ba, karka yadda a ɗauki kuɗinsa a baka, da ka lalace, ‘ya'yanka da su lalace. In baka yadda da kanka ba, karka yadda ka karɓi kuɗinsa, karka yadda ka karɓa, karka yadda. Wata rana Abu Zarri ya ga Annabi yana raba mukamai, ya tura wannan ya ce ka je ka riƙe waje kaza. Ya ce ya Rasulallah, ala tasta'amiluni? Manzo Allah, ni ba da aban aikin ba, ni ba za a tura ni in riƙe wani gu ba. Ya ce fa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam biyadihi ala mankibi. Ya ce Annabi sai ya buga kafaɗa na, ya ce ya Aba Dharr, inni araka da'ifan. Ya ce kana da rauni. Domin shi Abu Zarri kusan yana daga cikin wadda yake da fatawar bai ma halatta ka kwana da kuɗi a jikinka ba. In ka yi bukatanka kawai sauran ka yi sadaka da shi. To wannan aka bashi ana amana, ba rabarwa zai yi ba. Shi yana ganin in dai buƙatar ka ta biya, to yaya za a yi ga bayin Allah kuma ka je kwana da kuɗinka? Yanzu wannan kuɗin wani ya shiga hannunsa ya ga wani makekke ba zai ɗauka ya bashi ba? Annabi ya ce wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi. Annabi ya ce Abu Zarrin, ina so maka duk abin da nake so wa kaina. Turkash, manzon Allah kenan. Ya ce mishi ina so maka duk abin da nake so wa kaina. Sai ya ce mishi la ta'amaranna alathnain. Ya ce har ka mutu kar ka yadda ka shugabanci ko mutum biyu ne. Wala tawallayanna malal yatim, kar ka yadda a baka kuɗin maraya ka kula da shi. Annabi ya ce ina son ka, duk abin da nake so maka ina. Annabi ya ce ina so maka. Ya ce mishi Abu Zarrin, kar ka yadda ko mutum biyu ne aka ce waye shugaba, kar ka yadda a naɗa ka, kar ka yadda a ɗauki dukiyar maraya a baka. A wata riwaya ya ce mishi ya Aba Zarrin, innaha amana. Shi mukami da kaga ina rabawa amana ne. Wa innahu yawmal qiyamati kizyun wa nadama. Ranan alkiyama duk wanda ya karɓi mukami zai zama mishi kaskanci, zai zama mishi dan da na sani, inji Annabi. Ni kun gane point ɗin da kyau? Yana so a bashi mukami ne. Annabi ya ce wallahi ina son ka, duk abin da nake so maka ina so maka, ba zan baka mukami ba saboda ba za ka iya ba, don amana ne. Duk wadda aka bashi zai yi ɗan da na sani ranar alkiyama. Kana da wa sai ya tsaya takara, kai ka san shi, kai ka san shi, wanka ne ka san shi, kar ka zaɓe shi, shine ka taimake shi, gata kenan. Annabi ya ce unsur akaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka azzalimi ko wadda aka zalunta. Sahabbai suka ce wadda aka zalunta mun san ya za mu taimake shi, amma ya za mu taimaki azzalimi? Annabi ya ce ku yi bulokin damar da zai yi zaluncin. Annabi ya ce kun taimake shi. Taimako ne ko ba taimako ba ne? Taimako ne. Annabi ya ce ku hana shi damar. Kaga soyayya ta gaskiya Annabi ya nuna ma Abu Zarr, soyayya ta gaskiya, domin mukamin zai iya halakar da shi. Annabi ya ce ina son ka. Duk wadda kuke ƙaunarsa soyayya ta gaskiya, ɗan takara ne, ɗan uwanku ne musulmi, ko mutanen anguwa kun san shi, ko mutanen gari kun san shi, wani ko uwarsa da ubansa bai kyautata musu. To soyayya shine ku ƙi ku zaɓe shi, ku kada shi, kun taimake shi. Zai yaba muku a ranar alkiyama in ya ga yadda ake yi da wadda suka ci kujeran. Idan ka san kanka, kar ka yadda ka karɓi dukiyar maraya in ka san ba za ka iya ba. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suke cin dukiyar marayu a hali na zalunci, innama adatu hasrin, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce iyakar abin da suke ci a cikinsu, Allah ya ce wuta. In lemu kaga ya saya yana sha, Allah ya ce wuta ne. Wuta ne ko ba wuta ba ne? Wutan da Allah ya ce ɗin da wasa ne ko da gaske ne? Da gaske ne. Innama ya'kuluna fi butunihim naran, iyakar abin da suke ci a cikunansu, Allah ya ce wuta ne. Wasa yaslauna sa'ira, Allah ya ce kuma da sannu za su shiga wuta mai tsananin ƙuna a ranar alkiyama. Wadda abincinsa wuta zai zauna lafiya a rayuwa? To abu na farko dai, kulawa da dukiyar marayu Ubangiji shi yayi umarni da shi. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama.
ولا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Allah ce kar ku ɗauki dukiyar gado ku danka a hannun marayun da ba su mallaki hankalinsu ba, wadda suke da wauta. Wani idan aka bashi abokansa kawai zai tattara aje a yi ta kashe kuɗin. Wala tu'tu sufaha'a, Allah ce kar ku ba da dukiyar gado wa marayu da suke da wauta wadda ba su mallaki hankalinsu ba. Amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, dukiyarku wadda Allah ya sanya ta ta zama kashin bayan rayuwarku. Sai ce warzuquhum fiha, ku dinga musu hidima a ciki. Warzuquhum fiha, ku dinga saya musu abinci ko wata buƙata ta rayuwa ko kuɗin makarantansa. Waksuhum, ku dinga musu tufa da sutura a ciki. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, duk lokacin da kuka ga suna son kuɗin su, Allah ce ku gaya musu magana mai daɗi. A ce kwantar da hankalinka, in ka gama karatu insha Allahu in mun ga abubuwanka sun daidaita, za mu samar maka da kasuwanci mai kyau wadda za ka ci gaba da gudanar da shi. A gaya mishi magana da za ta kwantar mishi da hankali. Allah ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف، فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wabtalul yatama, ku dinga lura da hankalin marayu. Ma'ana ku dinga gwada hankalinsu, kuna lura sun mallaki hankalinsu ko ba su mallaki hankalinsu ba. Wabtalul yatama, Allah ya ce ku dinga lura da hankalin marayu hatta idza balagun nikaha, har idan sun balaga sun kai masu yi aure. Fa in anastum minhum rushdan, idan kun tsinkayi natsuwa da sanin ya kamata tattare da su, fadafa'u ilaihim amwalahum, Allah ce ku miƙa musu dukiyarsu. Daga lokacin da mutum ya mallaki hankalinsa, ba ka da dalili da za ka riƙe gadon ƙanwarka tana gidan miji, ita ma ta haifi 'ya'yanta. Ba ka da dalili. Wannan na daga cikin baƙin zaluncin da har yau muka gagara yaƙansa a tsakaninmu. Uba zai mutu a shekarar 30 ba a raba gado ba. Ƙannan suna da buƙata. Wata matar aure ce yanzu, uban ya mutu tun ba ta yi aure ba, yanzu haka 'ya'yanta an koro su daga makaranta, ba su biya kuɗin makaranta ba, ga can gadonta a gidan ubansu, babban wan ya riƙe yana aure a cikin gidan. In ta yi magana a ce za ta raba zumunci. Shi Allah da ya raba gadon zumunci yake so ya raba? Zalunci ne, zalunci ne. Riƙe gadon mutane bayan sun mallaki hankalinsu zalunci ne.